Babu shakka Rara ya nuna wa Ganduje cewa shi fa tafiyar Tinubu ba sai da takarda ba. A wannan ɓangaren kuma za ku ji Ali Nuhu ya yi magana mai kaushi a kan ɗaukaka, domin duk ƙololuwarka a kan ɗaukaka, to wata rana fa kai ɗan kallo ne. Eh, lallai kuwa wannan maganar haka take, Kano ta Dabo tumbin giwa, ko da me ka zo an fika. Kuma ana cewa siyasar Kano sai ɗan Kano. Mun zo muku da daɗaɗɗen labarai. Idan wannan ne zuwan ku channel ɗin nan na farko, to ku gaggauta danna mana subscribing, da zarar mun ɗora shiri kuke samun shi. Haƙiƙa mai sauraro ya sani cewa ana gagarumar rigima tsakanin Ganduje da Rararan waƙa. Lokacin da Ganduje ya ji cewa Rarara ya kira shi da hankaka, nan fa ya lashi takobin kawo ƙarshen Rara. Shi ma Rara ya lashi takobin cewa wannan fa tafiya ta siyasa shi fa ya tsaya da ƙafafuwansa, domin baya ganin akwai wani mahaluki da zai iya dakatar da shi, musamman ma a tafiyar Tinubu. Har yake cewa shi tafiyar Tinubu ba fa sai da takarda ba. A daidai lokacin da Ganduje ji wannan magana, ya yi tattaki zuwa Abuja ya karɓo izinin fige Rara daga cikin tafiyar Tinubu, musamman a jihar Kano. Sannan ya ɗauko Abdulhamad Mai Kwashewa ya maye gurbinsa, wanda al'ummar jihar Kano wasu suka ji daɗin haka, wasu kuma suka ji rashin jin daɗi. Wannan kenan. Wannan shahararren ɗan wasan kwaikwayon wanda kuka fi sani da Ali Nuhu ya yi magana mai zafi yayin da ya ga wannan gwarzon ɗan ƙwallon ƙafan mai suna Benzema ya lashe wannan kyauta ta duniya wacce kuka fi sani da Ballon d'Or, kuma Ronaldo da Messi sun zira masa ido suna kallonsa. Wanda a shekarun baya Ronaldo da Messi su suke lashe wannan kyauta har na tsawon shekaru, wanda Messi ya ɗauki wannan kyauta ta Ballon d'Or har sau bakwai, shi kuma Ronaldo ya lashe sau biyar. Shi ne wannan ya ja hankalin Ali Nuhu ya yi wannan magana mai zafi, ya ce, ita fa dama rayuwa haka take, duk ƙololuwarka a ɗaukaka, to ka sani wata rana kai fa za ka faɗo ƙasa wanwar, domin wanda kake ganinsa a ƙasa matsayin yara wulaƙantattu, to wata rana fa su ne abin kallo. Saboda haka duk lokacin da Allah ya baka dama, ka kyautata. Duk lokacin da Allah ya baka dama, to kai ma ka kyautata wa na ƙasa da kai, domin wannan na ƙasa da kai ɗin su ne wata rana za su taimaka maka. A ɓangaren siyasa kuma za ku ji cewa Tinubu ya shiga jihar Kano, inda ake tunanin zai tara al'umma wanda ba a san adadinsu ba. Sai gashi Tinubu ya shigo cikin garin Kano, amma fa tamkar ba a san ana yi ba. Wannan 'yar manuniya ce ta nuna babu shakka Tinubu zai sha kashi a jihar Kano, domin al'ummar jihar Kano ba su san wane ne Tinubu ba. Wannan ne ɗan takaitaccen labarinmu a wannan tasha tamu mai albarka. Kada ka manta ka danna mana subscribing, kana ka danna ƙararrawar alama, da zarar hirinmu mun ɗora hi ka dinga samun shi akai-akai. Mun gode.